A tashar ruwa.
Repeated UN requests to do so were previously denied by Houthi.
Wakilin BBC ya ce duk ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi don a duba yanayin da jirgin ruwan yake ciki, 'yan tawayen Houthi sun hana a wancan lokaci. Idan man ya kwarara cikin teku, zai haifar da mummunar matsalar da za ta laƙume sama da dala biliyan 20. Masana yanayi sun tsoratar game da ƙaruwar yanayin zafin da za a fuskanta a kudancin Turai nan gaba kaɗan, sakamakon wata iska da ta taso daga nahiyar Afirka. Masu hasashen yanayi a Italiya sun bayyana cewar akwai alamun wani tururin zafi zai lulluɓe ƙasar gaba ɗaya. Batun da ya sanya mahukunta suka ɗauki matakan gaggawa akan wasu birane shida. Ita ma ƙasar Sifaniya ta ɗauki sabbin matakan shirin karta kwana saboda ɓullar wutar daji saboda tsananin zafin. A Amurka, birane 38 da suke gabashi da yammacin ƙasar suna sa ran yanayin zafin zai ƙaru a wannan Lahadi. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 11 sun mutu sakamakon harin 'yan tawaye a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Al'ummar da ke zaune a garin Bukombo da ke arewacin birnin Goma sun zargi 'yan tawayen M23 da aikata ta'asar, yayin da shugaban wata ƙungiyar fararen hula ya ce harin ya faru ne sakamakon arangama tsakanin 'yan tawayen na M23 da wani ayarin 'yan tada ƙayar baya a ranar Asabar. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar waɗanda suka rasa rayukan nasu fararen hula ne, waɗanda 'yan tawayen suka tilastawa ɗaukar musu kaya kafin daga baya suka kashe su baki ɗaya.
Kigali denies it, backing the group. It wants to use the largely Tutsi.
Wakilin BBC ya ce Kigali na ci gaba da karyata amfani da M23 bayan yakar 'yan tawayen Hutu a lardin arewacin Kivu, wanda gwamnatin Rwanda ta ce tana taimaka mata. Ɗaruruwan iyalai dai sun tsere daga garuruwansu sakamakon karɓe ikon wasu yankuna da 'yan tawayen suka yi a halin yanzu. Jami'an tsaro a iyakokin ƙasar Libya sun yi nasarar ceto 'yanci rani da dama bayan 'yan sandan Tunisia sun jibge su a iyakar ƙasar da Libya. An samu akalla mutane 80 da suka hada da mata da yara ƙanana cikin tsananin yanayin zafin da ya kai maki 40 a ma'aunin Celsius da kuma rashin abinci da ruwan sha. A farkon wannan wata wani mutum guda ya rasa ransa a lokacin rikici a birnin Sfax na ƙasar ta Tunisia. Jami'an tsaron Tunisia dai na kaman 'yanci rani sannan su jibge su a iyakokin Libya da Algeria ba tare da kulawa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza zai gabatar da Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Ta jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, ko a yau na gayyato abokiyar aiki Aishatu Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To Aisha, sai in ce labarin farko?
To Haruna, labari na na farko da nake tafa da shi a wannan makon shine labarin wata alawa. Ita wannan alawa tana an yi ta ne tun shekaru 121 da suka gabata.
To.
To a yanzu shine aka fito da ita wannan alawar chocolate za a yi gwanjanta.
A ina?
An ƙirƙire ta ne a lokacin bikin naɗin sarautar Sarki Edward na bakwai da kuma Sarauniya Alexandra.
Na'am, tunda ke san shi Sarki Edward na bakwai ya yi mulki ne tsakanin 1901 zuwa 1910.
Kamfanin Cadbury su ne suka yi wannan alawar chocolate ɗin.
Wannan chocolate,
To da suka yi ta gwangwaninta A shekarar 1902, kasa lokacin da aka yi wannan bikin naɗin sarauta.
Na'am, yanzu ke ga shekara 121 kenan.
Da ɗaya kenan.
Na'am.
To shine a lokacin shekarar sai aka je aka ba ma wata yarinya mai suna Mary Ann Blackmore kyautar wannan gwangwanin chocolate ɗin.
Mm. To. Eh.
Ita kuma ta kammala makaranta. To kuma da aka bata, saboda tana ganin an girmama ta, an bata kyautar wannan alawa har ga hoton sarki da sarauniya.
Eh.
Sai ta maimakon ta shanye, ka san yaran mu na yanzu ana bada chocolate na za ko ni ma yanzu aka bani ma shanye ta zan.
Eh. Za ka sosai sosai. Eh.
To saboda tana ganin girmamawa ce sai ta ajiye wannan alawa. Kaga kafin ta mutu ta ba ma yarta, ita Mary ta ba ma yarta, ita kuma ta ba ma yarta, wato jikar Mary din kenan.
Eh, haka.
Kuma a yanzu ita kanta jikar Mary din da ta kawo alawa za a gwanjanta chocolate din, shekarunta 72 a duniya.
Mm, eh. To Aisha, da kike yi maganar Ingila, bari ni ma in kawo wani labari na wani lamari da ya faru a Ingila ɗin. Bahaushe na cewa wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama ko?
To.
Wani mutum ne a ƙauyen Barnham da ke can yankin West Sussex.
A Birtaniya.
Eh, mutum ne mai shekaru 43.
Mm.
Shi abin da ya yi ƙoƙarin yayi ya sace na'urar nan ta fitar da kuɗi daga banki, wato ATM machine.
ATM kenan?
Eh.
Subhanallah, da me zai sace ta?
Tafiya yayi wani wuri inda ake aiki, sai ya sato motar nan ta rusau, wato gireda ɗin nan.
Mm. To fa. Eh, yadda ake rusa gini.
Mm. Sai ya zo ya taho kamar shi ma'aikaci ne, sai ya afka cikin wata ko kuma cikin wani babban shago wanda ake ce ma supermarket.
Akwai ATM mashi injin ATM ɗin a ciki.
Yana eh akwai wannan na eh eh a maƙale a jikin eh sai ya afka kamar an yi haɗari.
Ginin. Subhanallah.
To da ya afka kuma sai ya je da niyyar zai cire mashin ɗin ya buɗe, ya cire kuɗi ya tafi.
ATM ɗin.
Ashe inda ya je ya sato wannan motar, inda yadin da ya je ya ɗauko wannan mota ɗin, sun riga sun faɗa ma 'yan sanda cewa lalle an saci mota.
Eh, da yake kamfani ne ai. Eh.
Su mutanen da ke wurin sun ɗauka haɗari ne ake yi. To ko da suka zo suka isko ta afka nan, sai ya arce.
Domin ya fita daga mota kenan.
Ya fita daga mota ba, ya fita daga motar dama ya je ya fara cire kuɗin da yake son ya ɗauka, to sai ga 'yan sanda.
Cire, eh, ya ɗiba.
To har ganin haka sai ya ruga da gudu. Ya so ya gudu amma dai an samu kama shi.
An kama shi.
To yanzu dai an kama shi, ana zargin shi da satar mota da kuma lalata kadara.
Yunƙurin sata. Ga yunƙurin sata.
Yauwa, da kuma yunƙurin sata.
Satar kuɗi. To Haruna, ni kuma labari na na gaba, to shi ma dai a shi kuma na Amurka ne. Shi wannan wani kare ne mai suna Mani the French.
To.
Shi wannan kare ya yi fice saboda dukkanin karnukan duniya babu wanda ya kai shi magoya baya a shafin Instagram.
Masu bibiyar sa To kare ne yake da shafin Instagram.
Masu bibiyarsa, eh, masu bibiyarsa. Domin yana da masu bibiyarsa a shafin na Instagram fiye da miliyan 1.
To fa.
Kaga da zaka gan shi nan ma.
Gashi nan kare ɗan duma-duma, fari haka da shi, eh.
Gashi nan ɗan diɓe yawa, ɗan duma-duma da ɗan fari da ɗan baƙin bakin shi haka gashi nan.
Haka irin nau'in karen nan da ake ce ma bulldog.
Bulldog, yawa, to irin wannan kare.
Eh. Mm.
To shi wannan kare shekarunsa 12 a duniya.
To.
To ga waɗannan mabiya, yawanci idan da zaka buɗe shafin nasa zaka ga ana saka irin hotunansa da bidiyonsa da an sa mai takalmi, an mai kwalliya, an sa mai ribbon, ko kuma yana rawa da shi da mutanen gidan da yake tare, dai irin bidiyo kala-kala da kuma hotuna kala-kala.
Mm. Ana ta bibiyarsa har ya samu mabiya miliyan 1.
Wannan shi yasa ya samu wannan mabiya.
Mm.
To yanzu dai abin tausayin shi ne shi wannan kare ya mutu.
Ayya, Mani da Furanci an cimma adadi.
Mani da Faranci an cimma adadi.
Eh.
Wannan ya sa masu bibiyarsa a shafin nasa na Instagram suke ta rubuta saƙonni.
Eh. Na ta'aziyya.
Ka gani alamu na cewa "I will miss him and honor him forever and beyond."
Eh.
To duk ire-iren wannan duk kewarsa, girmama shi har abada.
To fa. Kamar zai yi kewarsa kuma zai ci gaba da girmama shi har abada.
To ire-iren waɗannan saƙonni ake ta wannan ake ta sassaka mishi.
Haka. Saƙonni ake ta
So shi ainihin mai wannan karen sunan shi Amber Chavez.
eh. Mm.
Ya ɗauki ya shiga shi shafin shi wannan karen ya rubuta saƙonnin godiya saboda waɗannan ta'aziyya na ta'aziyya da kewaye, sai ya nuna godiyar shi da gamsuwa akan waɗannan saƙonni.
Shi ya shiga, yanzu haka ya shiga. Mm. Ɗimbin saƙonni da yake samu na ta'aziyyar, eh, eh, cewa shi Mani da Furanci dai ya rasu yana da shekaru goma sha biyu.
Shi ya mutu amma kuma yana godiya. Sha biyu Shi ya fara rubuta cewa ya mutu tun da masu suke saka hotunan bidiyon nasa.
Yes.
To lokacin da ya mutu kuma sai ya Rubuta cewa to Mani da French ya rasu, wannan yasa aka samun saƙonni kuma daga baya Ta'aziyya kuma shi ya kuma zuwa shafin ya kuma nuna saƙon godiya bisa ta'aziyar da saƙon ta'aziyar da aka riƙa yi da kuma irin nuna yadda za a kewa shi wannan karan.
Ana ta ta'aziyya. To Ban sani ba ko shi Amber Chavez ya faɗi abin da ya yi sanadin mutuwar shi Mani da French, wannan karen nasa?
A'a, shi dai wannan mai kare bai faɗa ba, ga alama dai mutuwar Allah da Annabi wannan kare yayi.
To ban sani ba, an mai jana'iza?
Eh to gashi nan aka ce lokacin jana'izar tashi an mishi kwalliya. Shi karen game da kasan za a jana'izar aka musu kwalliya, to shi ma mishi kwalliya, an sa mishi kaya, an mishi kwalliya sosai. Aka kuma ina ga an ɗora hoton a jikin wannan shafin nasa. Kai ma idan zaka iya zuwa shafin ka na Instagram ka nemo Mani di French, @ManiDiFrenchi.
To zaka ga kare.
Zaka ga Differenti. Eh, zaka ga shafin wannan karen.
Ni ma in yi ta'aziyya kenan.
Zaka To kuma zaka
Ban sani ba, ke ma ki ta'aziyya? Tun da ke riga kin shiga.
Ina so da zan rubuta na saƙon ta'aziyar na Mani di Frenchi.
Mani da French. Kuma na ji an ce har an rubuta ma littafi a kansa da aka kira Mani the Frenchie Art of Happiness, ko?
Yawa, haka ne kan gashi an rubuta littafi akan shi wannan karen saboda wannan abin da ya yi na samun mabiya fiye da sauran karnuka a duniya.
Da kuma sauran abubuwan da yake yi, ko?
Sauran kuma abubuwan da yake musamman kashe kana ganin bidiyoyin da ake dora nashi da hotunansa. Zaka san ba kowane kare ne zai yi abubuwan da yake ba. Wannan shine yasa ya fice ya samu mabiya.
To Aisha, ni kuma wannan sai ya tuno min da wani labari da ya faru a Amurka shi ma a kwanan nan, shi kuma a jihar New York ne.
To. To.
Shi kuma wani mutum ne ya ci, kamar me za mu kira shi, irin za a iya cewa ƙwallon biredi ɗin nan da ake buɗewa a saka.
Wato dunkulallen biredi da ake buɗawa a saka kamar burger?
ko nama, kamar burger ko kuma hot dog ɗin nan da ake da buns.
Saka su nama su a rufe.
Eh, yawwa.
Sai a ci.
To irin wannan abin shi ya ci har guda 62 cikin minti 10.
Subhanallah, shi dunkulallen biredi har ƙwaya 62 a minti 10.
Eh, har ƙwara 62 cikin minti 10. Shi wannan mutum mai suna Joey Chestnut ya ci, ya shiga wata gasa ce wadda yake shiga ma tun sadda aka fara. Gasa ce ta cin wannan biredin.
Ok, an saba gudanar da irin wannan gasa duk shekara kila kenan.
An saba gudanar Eh, to shi tun shekara ta 2016 da ya ci wannan kambin ya zama ya zo na ɗaya. To tun wannan shekarar yake ta Yake ta zuwa na ɗaya.
Zuwa na ɗaya?
To wannan abun da ya yi Eh, to wannan abin da ya yi na bana shi ma ya yi ne domin ya kare wannan kambin nasa a wannan gasar.
Wajen cinye biredi. To amma Haruna, ka san fa biredi shi akwai shaƙe mutane. Biredi nan baya shaƙe, akwai dai ruwa ko ɗan lemu ko ɗan shayi dai a gefen da ke ɗan korawa in ya sha ya ci guda ɗaya.
To. Ba a rasa ba, ba a rasa ba, amma dai cikin minti 10 ya cinye wannan Ƙwallon biredin guda 62.
Cinye biredi 62. To misali kenan akalla yana cinye duk biredi guda a cikin sakan 10 kenan.
Eh, haka suka sa ƙwarai, cikin sakan 10 kuma ƙasa da haka yake canye ƙwallo ɗaya.
Biredi guda. So yana gama cinye wannan sai kuma ɗaukan ɗaya ya ci.
Kwarai. To shi
Ai Haruna, ka gama ga wani hotonsa da na gani yana goge baki.
Eh, gashi nan ai bayan da ya ci ne, gashi nan kin ga ga kambin na an bashi ya rataya.
A dole. Ga idan ji idansa yadda ya furfuto sauran. Ya ci biredi 62 kuma ba biredi zalla ba, har da abubuwa a cikin biredi.
To Ya ba mai wanda ke bi masa baya, wanda ya zo na biyu rata, mai suna Geoffrey Esper.
Gaskiya yi ƙoƙari. Shi kuma nawa ya ci?
Shi ya ci biredi 49 ne, ya ba shi tazarar kusan 13 kenan.
Tsakanin su gaskiya ya ba shi tazara.
Tsakaninsu. To amma ke san an ce wannan ƙoƙarin da ya yi a bana bai kai ƙoƙarin da ya yi a shekara ta 2021 ba.
To shekaru 2 da suka wuce.
Eh, wajen kare wannan kambun nasa, domin a lokacin ya ci waɗannan ƙwallayen na biredi guda 76.
A'a, to amma ai sun fi wannan yawa na bana kenan.
Eh, amma ai kowancan karon ai dama dai ana son a ka zo na ɗaya ne.
Ok, ina ga ko lokacin ake duba ya ci bari 76 amma bai ya riga da lokacin.
Lokacin ne, a cikin minti 10 Eh. So a wancan karon, a wacce shekara ta 2021, biredi 70 da shida ya ci a cikin mintuna 10.
Da shida. Gaskiya
To wannan karon ya ci 62, amma duk da haka dai ya doke wanda ya zo na biyu.
62. Wanda ya zo na biyu, biye mishi.
Ita wannan gasar har ta mata akwai.
Oh, su ma suna cin biredi irin wannan.
Eh, kin ga ai ga wadda ta zo ta ɗaya nan ita ma.
A ɓangaren mata.
Eh, a ɓangaren mata sunanta Miki Sudo.
Ita kuma nawa ta ci?
Ita ma ta kare kambinta ne, ita ta ci ta na bara. To ita ta ci 39 da rabi.
Na ta bai ƙarasa 40.
Bai ƙarasa.
Bata ci kamar shi Joe ba.
Shi 62.
Ita kuma ta doke wadda ta zo ta biyu, wato Mayoyi Ebihara, wadda ta ci 33 da rabi.
Ga kambunta nan ta ɗaga.
Ga kambunta nan ta ɗaga na cin gasar cin Biredi, wanda shine karo na tara tana ɗaukar wannan kambun.
Cin biredi. A jere kenan ita ma.
A jere.
To sai mu ci Allah ya kyauta.
To amin Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadinki nake cewa mu kasance lafiya.
To an gaishe da Haruna Shehu Tangaza tare da Aisha Sharif Baffa. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji yadda jami'an tsaron Tunisia suka jibge akalla 'yanci rani 80 da suka hada da mata da yara ƙanana a iyakar Libya da ƙasar Algeria. Yanzu kuma ga maimaicin shirinmu na Lafiya Zinariya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Lafiya Zinariya, wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. Da shirin na yau zai mayar da hankali ne kan cutar hawan jini. Ko ya matsalar take a tsakanin mata? Shin ana warkewa daga wannan cuta? Da gaske ne tashin hankali na
Tasu matsalar da sauƙi kasancewar tuƙa-tuƙar tana samar da ruwan, amma mutane sun
To sai mu ci Allah ya kyauta.
Karbewa kuke ba kwa so su fita.
Biliyan 319, farko kuɗin da aka fara warewa shine naira miliyan 185, an aika ta ma'aikatar gidaje. Sannan aka sake ware biliyan 19 a harkar ma'aikatar gidan gona. So duk irin waɗannan ɓannar da ruwaye da abubuwan da aka samu shine aka ware biliyan 19 zuwa ma'aikatar gona domin su tabbatar da cewa an yi compensating ɗin manoma kuma an yi providing ɗin abubuwan da suka dace domin a samu wato rashin abin da aka rasa a waccan shekara. To kaga in ka ce National Assembly kawai, me yasa za a tsaya a kalli National Assembly kawai da aka ware wa biliyan 70?
To ana ganin tun da an ce ga biliyan 500 nan da aka fitar da ita, me yasa ku ba za ku yadda a cire daga nakun ko kuma hakura ba ku ce nakun kun bayar a cikin wancan aiwa 'yan Najeriya aiki ba?
To tsakanin da Allah ba haka tsarin yake ba. Tsarin nan da ake yi, 'yan majalisu 469 da muke da su a ƙasar nan, ya kasance cewa da sanatoci da House of Representative members kowanne zai ɗauki ma'aikaci guda biyar. Kaga kenan sai ka ninka waɗannan 469 ɗin, sai ka yi sau biyar, kuma dukkaninsu sababbin ma'aikata ne masu digiri na uku, digiri na biyu da digiri na ɗaya. Dukkaninsu kuma za a ɗauke su a tsarin aikin da federal government take yi. So dole kaga sai ka biya musu kuɗin su na albashi, sai ka biya kuɗin wato irin 28 day of accommodation, sai ka biya musu kaza Yawwa, to haka tsarin gwamnati yake, ba akan mu aka fara ba, ko ina ana yin wannan.
da wurin da za su zauna na kwana.
In yau aka ɗauki minista, shi ma da akwai aides ɗinsa, akwai kuma allowances ɗinsa da za a riƙa biyansa, wanda shi ba a fiye faɗansa ba. Shi yasa watakila dan majalisa sai ya zamanto shi ne abin suka kan cewa, amma ba wai ce aka yi za a yi wata bonanza ta cewa majalisu an ba su biliyan 70 su ƙara su raba ma kansu ba, ba haka bane ba. Zuwa na uku kenan a majalisa 2015 zuwa yau, ban ga wani lokaci da aka ce an ƙara mana albashi a matsayina na ɗan majalisa.
Tunda dama a kowane tambayar ma, tunda wasu suna cewa kun yi wani zama, kuɗi da za ku samu kusan sama da miliyan 100, me yasa ba za ku tura shi can ɓangaren al'umma ba?
To tsakanin da Allah ni ba ni ma da detail na wai za a samu wata dala a kuɗi miliyan 100 ko kaza, wallahi ban ji labarin nan ba.
Kasafta muku wannan biliyan 70, ai haka ko wannan ku zai tashi da shi wajen 150 zuwa wani abu.
To wala ba haka ba ne ba. Na gaya maka tsarin nan da aka yi tsari ne na albashin ma'aikata da za a ɗauka da sauran aikace-aikace na majalisa, amma ina so in tabbatar maka doka ji, wallahi ban san wani abu na tsari da za a ce an kawo kuɗi wai domin a raba ma 'yan majalisu kamar yadda ake hasashe ba.
Injiniya Sani Bala Tsanyawa kenan, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman akan cirani, Ahmad Wakili Zaria a wannan karan ya yi mana nazari akan alfanun cirani da ma yadda ƙabilu ke yaɗuwa a wasu sassan Afirka ta Yamma, musamman ma Hausawa da Fulani.
Nan kasuwar da ke masarautar Kefi a jihar Nasarawa kenan. Dandazon 'yanci rani ke gudanar da sana'o'i daban-daban a wannan wuri. Kusan yawancinsu baƙi ne daga wasu jihohi na Najeriya inda suka zo nan domin cirani. Wasunsu ma sun zo Kefi tun da ƙuruciya.
Ni mai suna David Yakubu. Gaskiya harkan cirani dai a arewacin Najeriya akwai wanda ma suna jin daɗi ma ka ce su koma garin su, wani waje koma ba.
Da sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Sana'a ita ne mutuncinka, ya zama to cewa kana samun kwabo da sisi. Ni na fara business da harkar alewa ne. Kuma duk mutum a barikin rayuwar shi, duk wanda ya alewa ta dinya ko kuma ya alewar siga, to a gaskiya a bariki ya gama bariki. Wanda a yanzu ina kusan shekara 25 zuwa 30 a cikin Nasarawa. Yau zan iya shiga Government House, ni ma na zama ɗan kasa. Sannan ina da gidana na kaina, ina da mata uku, ina da yara tara.
Ni dai sunana Mamman Badamasi, kuma ni mutumin Nijar ne. Shekaran da na fara zuwa garin nan, fes ɗin farkon sana'a ta na fara da tallan fiya wata ne. Ina tallan fiya wata sai na dawo shayi, ina yaron shayi har ya kasance na samu wuri na sayi shago na wani kaina.
A lokuta da dama, wasu 'yanci ranin kan zama sanadiyar arzikin wasu 'yan garin da suka tarar. Alhaji Musa Mai Tukunyar Mayu, wanda fitaccen mai sana'ar maganin gargajiya ne, kuma shugaba ne ga al'ummar Jasawa mazauna Karo da ke jihar Nasarawa.
Na shekara 30 da wani abu a Nasarawa, kuma na yi gida da filaye, motocin da da bana hawa su nake hawa yanzu na zamani. Rigan da da bana sawa kowa ya gani shi nake sawa yanzu. Wadda bayo na can ban zo da wayannan abu. Kuma na yi reshe yara da suke cin abinci a ƙarƙashina a yanzu ban isa in ce maka mutum 100 ko 50 ko 70 ba, ban isa ba.
Akan samu yanayin da wasu kan manta da cirani bayan samun arziki ta hanyarsa. To amma Dr. Abdullahi Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyar ta Allah Kautal Hore kuma harɗo Fulɓe Najeriya, ya ce shi kam ba zai yi butulci ba.
Eh, ai cirani yana haifar da arziki. Wanda yake da dabbobinsa ɗan kaɗan, misali, sai ya tafi wani wurin da suka je suka yaɗu, ai kaga ya je ya samu arziki. Yan uwanmu suna nan a Garaku a nan jihar Nasarawa sun tafi cirani a South Africa. Tafiya cirani yana ɗaya daga cikin abin da ya sake baza zuri'ar Fulani.
To sai dai a bisa la'akari da abubuwan da ke faruwa a duniyar cirani a yau, inda ciranin ya zama wani abun kyama sakamakon halayyar 'yan ciranin. Dr. Bodejo ya ce akwai gyara a al'amarin.
Eh, na farko ka san ina ne zaka je, kuma in baka da yan uwa, wane ne yake sarauta a can inda zaka tafi, kuma me zai kai ka, me zaka je yi, zaka je nema, kuma nema wani iri? To wajibi ne ciranin ma kan kanshi yana da sai da ka'idodi, to ka sani cewa wurin wa zaka tafi.
Maganar tirani, malam, in ka zo tirani namu wannan za ya samu.
Hakika da za a ce masu ciranin za su mayar da hankali kan neman arziki da kulawa da iyalansu da suka baro a garuruwansu na asali, to da lallai al'amarin zai tsarkaka. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Kefi, jihar Nasarawa a Najeriya.
Maganar tirani malam. Firar ma akwai ta.
To a gaida Ahmad Wakili, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Harry Maguire ya ce Erik ten Hag ya karɓe mukamin kyaftin ɗin Manchester United daga wajensa. Ole Gunnar Solskjaer ne ya naɗa Maguire a Janairun 2020, wata 5 tsakani da United ta sayo mai tsaron bayan daga Leicester City. Maguire ya buga United kara 31 daga 62 da ƙungiyar ta a kakar da ta wuce, inda Bruno Fernandes ke ɗaura kyallen kyaftin idan Maguire bai yi wasa ba.
Dan ƙwallon yana da yarjejeniya tare da ƙungiyar Old Trafford da za ta ƙare a ƙarshen kakar 2025.
Sunana Ubali Muhammad ne, Manchester United daga jihar Taraba, ƙaramar hukumar Bali Local Government. Dama Maguire kwata-kwata bai cancanta mana club ɗinmu ba, gaskiyar magana kenan. An kawo mana shine kawai aka kagaba mana. So muna masa fata alkhairi, kuma muna masa fata alkhairi cewa West Ham su zo su ɗauke shi, da Allah ya haƙuri ya ƙara wuta. Yawa ƙwace kaftin nan da muka yi ma mun masa hannunka mai sanda ne.
Ubala Muhammad mai Manchester United ta ƙauye kenan. Tuni dai ake ta bayar da rahoton cewar West Ham United na son ɗaukar tsohon kyaftin ɗin Manchester United Harry Maguire. Ana ta cewar mai shekara 30 mai tsaron bayan bai san makomarsa Old Trafford ba, bayan da Rafael Varane da Lisandro Martinez ke buga gurbinsa ƙarƙashin Erik ten Hag. A jiya Lahadi Arsenal ta ziyarci Amurka domin buga wasan sada zumunta domin tunkarar kakar 2023-24. Arsenal, wadda ta yi ta biyu a gasar Premier League ta bara, za ta fara wasa ranar 19 ga watan Yuli ta da fitattun 'yan wasan ƙwallon kafar gasar Amurka, wato MLS All Stars. Daga nan ne Gunners za ta ziyarci New Jersey domin fuskantar Manchester United a filin MetLife, inda za su kara ranar Asabar 22 ga watan nan. Wasa na uku da Arsenal za ta yi shine da Barcelona a Los Angeles ranar 26 ga watan nan. Carlos Alcaraz ya lashe gasar ƙwallon tennis ta Wimbledon Open a karan farko, ya taka wa Novak Djokovic birki wanda ke riƙe da kofin. Ɗan gasar Spaniya mai shekara 20 ya fara shan kashi da ci 1-6. Daga baya yunkura ya nasara cin 7-6, 6-1, 3-6 da kuma 6-4. Alcaraz ya zama matashi na uku da ya lashe Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi inda Muhammad Abdun zai sake dawa da cikakkun labaran wasanni. Yanzu kuma ga wannan.
Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, ai babu ke.
To sai mu ce Allah ya mai rabo sa'a. Masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku sami labaran da muka wallafa. Babban labarinmu a shafin na cewa ba sharholiya za mu yi da kuɗin da muka ware wa kanmu ba, in ji wato 'yan majalisar wakilan Najeriya. Sannan kuma akwai wani bidiyo na abin da zai iya hana nakasassu bara a Najeriya, na wani daga cikin jagororinsu kenan da aka zanta da shi. Sannan akwai wani labari da ke cewa daga 'yan ba ruwa na Sweden da Finland sun koma cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Sannan kuma za ku iya kallon hotunan bidiyo da ma ƙayatattun hotuna da muka wallafa, kamar bidiyon matashin da ke baiwa kayan ɗakinsa umarni da baki. Akwai kuma bidiyon kusan malamanku tare da Malam Nuhu Aliyu. Akwai kuma wani bidiyon shi ma yana nan na daga bakin mai ita tare da Aisha Izzar So. Tun farko a cikin shirin kun ji cewa wato an rufe gadar da ta haɗa kudancin Rasha da yankin Crimea. Sannan kuma jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya fara tattaunawa ta kwanaki 3 a birnin Beijing da nufin wato farfado da matakan yaƙi da sauyin yanayi. Ƙarshen shirin kenan, a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30.